Littafin Girman Jami'a kashi na huɗu. Babu laifi Ruky ta ba ma Ja haɗin kai sosai, shi yasa ya samu gamsuwar da yake samu a yanzu. Don da kan ta so ta masa tijara, amma da ta fahimci cewa ya san hannunsa kuma abun nasu duka ɗaya ne, shi yasa ta haƙura kawai saboda ba ta buƙatan gardama. Wannan kenan. Ko in ce duka duka wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Jabir ya yi amfani da daman da ya samu sosai. Ruky ta gane cewa Jabir fa namiji ne. Dan da tun dama abun da ya saka bata ba shi dama sosai yadda ya kamata ba. Tana ganin kamar yadda yake biye ma uwar ɗakinsu kuma ƙawarsu, wato walidansi. Tana ga kamar ba zai iya taɓuka wani abun kirki ba ne. Shi yasa bata damu da ta ba shi kanta ba. Ta fi so ta dinga ba ma wasu a waje don hakan take gani kamar zai fi. Amma yanzu saɓanin haka ta kalla, ko ba komai ta san cewa Ja gaskiya jarumin gaske ne. Sannan Ja ba ƙaramin nishaɗi zai bata ba. Gaskiya ta ciza yatsa matuƙa. Ta yi da na sanin da bata ba shi kanta a lokacin baya ba. Daman yanzu Ja yana da irin wannan kuzarin ɗin, shine bata shina ba. Ta haka haka take ta wani wannan saƙe-saƙe a cikin ranta ita kaɗai. Shi kuma Ja haƙarta kawai yake sosai, yana haƙarta yadda yake so. Har ga Allah tana jin abin da yake mata matuƙa, don so take mata ba shi haƙuri ya ɗaga ta. Amma kuma tsabakin ta ji yadda yake kai mata karo. Bata yi yunƙurin hakan ba. Ta ci gaba da ba shi dama kawai ya ci gaba da haƙarta. Ja ya yi iya abin da ya kamata ya yi don ya fara ganin yarinyar nan ta fara fita a hayyacinta, kuma baya so a samu abin kunya, sannan baya so ya yi fitsari a inuwarsa. Shi ya sa ya ɗaga ta yana mai da numfashinsa. A hankali ya kalla ta wani lumshe idanuwanta, ta wani bajewa saboda tsabar ta ji daɗi ya ratsa mata kwanyanta gaba ɗaya. Allah sarki, wannan kenan. Tashi suka yi suka faɗa toilet aka yi wanka sosai. Kowanne farin ciki ɓal a cikin birnin zuciyarsa. Wannan kenan. Gefen Walida kuwa har yanzu fa tana cikin ɗaki bata fito ba. Sun rasa uban me take yi. Ta ajiye su har sun yi six na tsawon awa ɗaya da wani abu. Sun gaji, kowanne ya kama kanshi. Ana zaune ana jin daɗin juna. Amma ita gaba ɗaya Walidansi tana nan a ɗaki ta ƙule. Sun rasa uwar me take yi. Wannan kenan. Gefen malamai kuwa Sa Anas, Sa Faruk, Samudan, kowanne zuciyarsa tab zalama. Kowa yana ta mararin abin da ya samu a jikin waɗannan yaran ɗin. Kowa fa da gabaninsa. Dukansu babu wanda bai samu gamsuwarsa da wanda idonsa ya sauka a kai ba. Amma abun baya isa. Wai abin duniya baya isa. Aka ce bai samu barkono ba ne. Kowa so yake ya samu daman da ya samu a jikin waɗannan yaran ɗin. Kowa so yake ya koma gidan biyu ko in ce a na biyu. Wannan kenan. A lecture hall ne ana karatu. Samudan yana ganin Rumaisa a can baya ta zauna ita kaɗai. Tana ta faman zabga uban tagumi. Yana lecture amma gaba ɗaya hankalinsa yana kanta. Idan hankalinsa ya yi dubu to ya tashi. Ya rasa abin da yake damun wannan yarinyar ɗin. To menene yake damunta? Magana yayi ya ce a taɓa masa Rumaisa. Ana taɓa ta. Ya ce ya dai, me yake faruwa? Na kalla kin yi shiru. Ba kya jin daɗi ne? Kamar ta shina ta ce yes sir, bana jin daɗi ne. Ya ce okay, to babu damuwa. To mu je mana in baki magani. Ta ce okay sir. Nuna wani yayi mai ƙwazon ajin ɗin ya ce ga wannan, ka ci gaba da koyar da 'yan uwanka ɗalibai, zuwa nan da minti 30 sai a tashi, ya tashi gaba ɗaya. In ya so zuwa gobe zan dawo in ci gaba da ɗora muku daga inda muka tsaya. Ya ce okay sir, thank you. Su ma ɗaliban sun yi daɗi sosai saboda shi karatu, abokin karatunka in yana koya maka, za ka fi fahimtar abin da yake koya maka akan malami. Bayan ya fita ya bar su kenan, bai zame da ita ko ina ba sai ofis nasa. Yana zuwa ya tambaye ta, Rumaisa, me yake damunki? Ta ce wallahi sir Samudan, ni kaɗai na san abin da yake damuna. Wallahi ina jin wani yanayi ne a cikin jikina gaba ɗaya na kasa samun sukuni. To, ko me yake damunki? Ta ce wallahi sir, ni kaina ban san me yake damuna ba. Ok, shikenan, ba damuwa, na san maganin ɗin. Jawo hannunta yayi suka shige can cikin ofis nasa.
Suna zuwa ya maida marfi ya rufe na durowan na kwarizon ɗakinsa. Tana shiga ko ya kama hannunta ya zaunar da ita akan bed. Hannunsa ya ɗora akan tudun nonuwanta da ya riƙe. Ji yayi wani sabon laushi ya ziyarci hannunsa. A hankali ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan ƙasan ɗan dabinonta. Ya ji wajen sai wani mulmul yake, ya ce, "To me yake faruwa kenan?" Ta ce, "Wallahi ni ma ban shina ba." Ya ce, "To maganar gaskiya shine sha'awanki ne yayi yawa. Kina da buƙatar ɗa namiji a yanzu wanda zai ƙaiƙaya miki abin da yake miki ciwo. Gaskiyar magana kenan shine in ba haka ba komai zai iya faruwa da ke." Ajiyan zuciya Rumaisa ta sauke ta ce, "To yanzu kenan ni na dinga kwanta da namiji kenan. To in dai haka ne wannan ba gara na yi aure ba in san cewa aure na yi kuma in na yi ga lada ga daɗi. Amma a ce ko da yaushe in dai ina da damuwa sai an kwanta da ni." Samudan ya ce, "To wannan ne gaskiya shine damuwanki. To ba gani nan ba, kar ki damu mana. Ai ni ba abin da bazan yi miki ba. In dai maganan sex ne kin gane ba ki da damuwa. Ni malaminki Samudan, wannan damuwan naki na ɗauke miki shi kin gane? Kawai ki sa ranki a inuwa ba abin da bazan yi miki ba." Ta ce, "Sir, gaskiya wannan da zamuyi da kai shine na ƙarshe gaskiya saboda bana so a samu matsala. Kar ki damu in sha Allahu." A hankali ya ɗaga mata riga ya zare mata shi. Ai ko sai ga ilahirin tula-tulan na shanunta sun bayyana a idanuwansa. Lumshe baki yayi ya ce, "Wow! Irin wannan kayan marmari haka?" Ita kuma gaba ɗaya idan hankalinta ya yi ƙololuwan dubu to ya tashi. Ba ta ma fahimtar abin da yake faɗa. Hannunsa ya ɗora a kan tudun gabanta yana ɗan mammatse su yana shafa mata gashin gabanta. Ji ta yi gaba ɗaya ai wannan ruwan ɗin ya ƙara bayyana mata. Samudan ɗaga ta yayi ya tsai da ita. Ai ko ya kalla tana faman zulli za ta faɗi saboda ta kasa ma iya tsayawan ɗin. Wani dariya ne na farin ciki ya kama Samudan ya ce, "Wow! Kenan ma har tsayuwa ba kya iya yi? A lallai abun ya kai ƙololuwa." Ai a take kawai ya ji kawai shi ma ya cire kayan jikinsa. Ya cire gaba ɗaya, ita kuwa iya fanti kawai da rigar nono kaɗai ya rage a jikinta wanda bai cire mata ba. Kwantar da ita yayi a kan gadon ɗin ya yi mata rumfa. Bai tsaya wata ɓata lokaci ba kawai ya saita bakinta ya cika mata wutsiyarsa a bakinta ya ce, "Maza tsotsa." Ai tun kafin bakin shi ya rufu ta ji abu a bakinta. Haka ta ci gaba da tsotsa masa tana tsotsewa tana tsotsewa. Ita kaɗai ta san wani irin abubuwa take ji saboda yadda take jin kan kaciyansa yana gogan bakinta. Ko ba komai ta san cewa ta ɗan samu wani abu babu laifi. Amma dai har yanzu abin da yake faruwa bai bari ba, ɗan raguwa kawai yayi. Kuma abin da ya sa bai ragu ba shine ba a je kan uwa uban ba ne, wato ƙasan ɗan dabinonta. Ba a cika mata nan da AK-47 ba shi ya sa ba ta ji abun ɗin ya fita gaba ɗaya ba. Ai kuwa tana cikin wannan tunanin kenan ta ji ana faman shiganta. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, ko ba komai ta san cewa yanzu kan za a yi mata maganin damuwarta. Ai ba ta gama kulle bakinta ba ta ji an cika mata gundam da wannan AK-47 ɗin har da wani harsashe extra da aka ajiye a gefe. Ya ci gaba da haƙarta sosai, haka yake haƙarta yadda yake da buƙata. Ita ko a take ta ji wani canjin yanayi, ta ji wani daɗi ya ziyarci kwanyanta, ta ji ta sa ihu ne ko a'a me ke faruwa ne. Ai tana jin yanayin yadda yake shigarta. Ta ji kawai ina ma ina ma. Haka take ƙwala ihu tana jin daɗin abin da yake ayyana mata. Babu laifi ya mata duk abubuwan da ya kamata ya yi sosai saboda ko ba komai Rumaisa ta ɗauki magani, ta ɗauki darasi sosai. Haka Sa'adat ya ci gaba da haƙarta sai da ya yi ya kai ruwa huɗu ko in ce uku kafin nan ya fara sassauta mata, nan ma gajiya ya yi amma da bai san lokacin ɗaga ta ba. Don ko ba komai shi ma matashin saurayi ne sannan akwai jaraba sosai da take damunsa. Sai da ya yi iya mai isarsa kafin nan ya ɗaga ta ya kafin nan ya ɗaga ta daga kwancen da take ya ce, "To yanzu sai heya." Ta ce, "Yauwa yanzu duk abin da nake ji gaskiya baya min komai. Yanzu kawai bacci nake ji." Ya ce, "To shikenan babu damuwa." Kwantar da ita a ofis nasan ɗin ta yi bacci ya kai na awa 1 da wani abu kafin nan ta farka.
Ta ji jikinta gaba ɗaya ya mammutu. Tashi dai ta faɗa toilet ta je ta yi wanka, ta canja kayanta da yake jakanta. Sannan ta fito sosai kamar ba ita ba. Ya kalla fara'a ɗauke a kan fuskanta, tana cikin farin ciki. Alhamdulillah Dr. Mudan ya yi, saboda ya kalla ko ba komai yarinyar nan ta miƙe, amma da fa a tsorace yake, sannan kuma bai tunanin cewa za ta miƙe gaba ɗaya ta dawo normal kamar haka ba. Wannan kenan. Gefen 'yan matan nan kuwa Zainab, Halima, Nusaiba, Ikilima suna nan suna ta kewa, suna ta jajen Rumaisa. Wai Rumaisa kan ina ta je ne? Rumaisan nan ba ina ga kamar tana wajen Samudan fa. Don wallahi na ga irin kallon da yake mata. Gaskiya ne. Wanda aka ce wai ba za a ba da kai ba sai mutum ɗaya. Gashi yanzu an je an ba wa malami sai haƙa yake. Da ta ji da shi ai, mu za a ma wani kare a kwali? Ai wallahi ƙarya ne. Kawai dama mun san cewa kawai tana raina mana hankali ne. Wannan kenan. Haka suka ci gaba da gulmansu, a faɗi wannan, a faɗi wannan, a faɗi wannan, a faɗi wannan. Abubuwa dai sun faffaru sosai matuƙa gaya. Wannan kenan. Gefen Sham'una kuwa da Sha'awanatu ana nan ana ta buga harƙalla sosai, wanda dukansu gaba ɗaya yanzu kan kowanne ya sake jiki, ana biya wa juna buƙatu. Dan Sham'una shi ma ba ƙaramin jarumi ba ne, sannan shi ma in dai maganan harkan romantic ne kuma a yi sex babu laifi. Ya iya wannan gefen ɗin. Wannan fil ɗin ba ƙaramin karɓansa yake yi ba kuma yana burge kansa. Dan a yanzu haka abun da ya rage tsakanin shi da Sha'awanatu kawai shine ya fara sex ɗinta. Iya abun da ya rage kenan. Amma duk wani romantic, a kama nono, a sha baki, a tsotsi ƙasa, a tsotsi ɗan dabino, a yi kiss, a yi waye, a yi waye. Babu abun da Sham'una bai iya ba. Duka wani abubuwa ya yi. Sannan duk abubuwan da yake ma Sha'awanatu kenan, dan ta ba sa haɗin kai sosai. Ya sarrafa ta yadda yake da buƙata. Ita ma ta biye masa. Dan a ƙarshe da ya buɗe ƙasanta, da ya sa bakinsa a kan ɗan dabinon nan da ya fara tsotsa, wani mul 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 bakin ya yi, haba, wani daɗi da shi kansa ya shiga, haba, ai ba a magana. Wow, gaskiya ne. Sham'una shi ya taimaka mata ya ce to ya kamata ki tashi ki yi wanka saboda kin san abubuwa sun canja ba kamar ɗazun ba. Ta ce to ya Sham'una, ni wallahi tashin ne gaba ɗaya yake bani wahala. To in ɗaga ki kenan? Ta ce gaskiya in zaka ɗaga ni kam wallahi ina so, ba komai. Sunkuyawa ya ɗaga ta, bai ajiye ta a ko'ina ba sai toilet. Da kanshi ya sa ta a bahon wanka, ya taimaka mata ta yi wanka sosai, ta canja kayanta, ta dawo ɗaki ta kwanta. Ta ce to yanzu kam za ka iya tafiya saboda kada wani abun ya faru tsakaninmu, a fahimci abin da yake faruwa tsakaninmu. Eh gaskiya ke ma kin ce wani abu. Wannan kenan. Aisha ƙanwar Ismail, ƙanwar Sham'una ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Aisha tana hanyar tafiyanta na makaranta ne ta haɗu da wani saurayi matashi mai jini a jaka, wanda kallo ɗaya ta yi masa, shi ma kallo ɗaya ya yi mata, kawai kawai ya ji ta shiga ransa. A hankali ya ƙarasa gare ta ya ce, "Assalamu alaikum." Ta ce amin wa alaikumussalam. Don Allah 'yan mata, idan ba damuwa ina so in tambaye ki. Ta ce to Allah ya sa na shina, amma dai tambayan ne za ka yi, dukkan jama'an da suke nan in nan ka rasa wanda za ka tambaya sai ni mace, ni kuma ma me na shina? Eh to kin san ai shi tambaya babu wanda ba a masa, ko ba haka ba? Kawai in ta kama ke ɗin zan tambaya, ke zan tambaya saboda ni ban kalla kowa a hanyar nan ba idan ba ke ba. Ok, to shikenan ba komai. Dan Allah ko dan iya sanin me sunanki? Sunana ka ce? Dan Allah me sunanki? Sunana Aisha. To ni ko sunana Abbas. Dan Allah idan ba damuwa zan iya samun lambar wayarki? To gaskiya namba na yana da tsada gaskiya. Ko nawa ne a gaya min zan iya saya. In dai kuɗi zai saye shi to zan iya sayan sa. Nawa ne? Miliyan 1. Ba damuwa na saya, a ban lambar ɗin. Shikenan gashi samun lambar.
Abbas miƙa mata wayan shi yayi, ta sa masa numban ɗin. Ya ce, to han kira in ji ko zai shiga. Zai shiga mana, ai namba na kenan. Ai kuwa bugu ɗaya zuwa biyu yayi, namban ya shiga. Eh, gaskiya ne, ya shiga. Na gode sosai. Dan Allah ko zan iya sanin ina ne gidanku? A'a malam, iya fa namba ka tambaye ni kuma na baka namba, saboda haka gidanmu kan ba yanzu ba, ka yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri, na gaya ma ka yi haƙuri. Dan Allah shi kenan na ji, za mu yi waya. In ka kira ni zuwa anjima, dan gaya maka duk abin da yake faruwa. Shi kenan, ba damuwa Aisha, na gode sosai. To kuma na kalla baki samu abin hawa ba, in ba damuwa me zai hana na kai ki? Na san wayon ka ai, so kake ka kalli gidanmu, kuma ni gaskiya ba yanzu ba. Dan Allah ki yi haƙuri in samu ladanki. Shi kenan, ba damuwa, na ji. Mu je. Shiga motan ta yi. Ya ja motan, babu inda ya ajiye ta sai dab ƙofar gidansu. Ta ce, yauwa, tsaya a nan. Nan ne gidanku? Ai kuma na ga nan fili ne, babu gida a nan. Eh, gidanmu na gaba, tafiya kaɗan zan yi in je gidanmu. Ba na so ka san gidanmu ne. Shi kenan, ba damuwa, na gode. Haka ya ajiye ta, ya ba ta raban 100,000. Ta ce, a'a ba na so, ka riƙe abunka.